I say H hip hop. I say H hip hop.
Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausa hip hop, arewa mun faso cikin hip hop da Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake na teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar ciki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Da za ku so ku ganda tun da babu drag mu arewa za mu dinga ba ku feeling. Ok, to masu kallo, da cikin wani sabon a shirin namu kenan dai, watan dai na H Hip Hop, inda nake ga muku cewa a kowane gari wannan shiri zai iya kai wa kowane gari ziyara domin ya je zakulo muku matasan da suka fice da cikin harkoki irin na waƙoƙin hip hop. To wannan satin ma fa zan ci da ku mun dawo cikin garin Jos domin artist ɗin da muke son maka muku, wanda kuka jima ne kuna tambaya kuma kuna son kusan tarihinsa. To yau dai muna tare da shi, inda za mu je mu dan ji takaitaccen tarihinsa da kuma faɗi tashin da didde ya a cikin wannan harkoki na waƙoƙi irin na hip hop, don shi ma fa sunansa ya fara zagaye duniya ko ina, wanda kuka jima kuna tambayar Nomis G ya kawo muku shine BOC. To yau dai fa muna tare da BOC dai a cikin wannan shirin namu dai na H hip hop, inda za mu je mu ga abin da ya tana da mana, kuma musamman menene ma ma'anar ita kanta wannan kalmar tasa ta BOC din, kuma da asalin watan ainihin tarihi dai a cikin wannan shirin. Kadda ya fa kuma ta fa sunana dai Aminu Abba Umar, aka Nomis J, aka da Hausa rapper, aka da Hausa hip hop ambassador, aka kai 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 kauce.
Kamar ruwa a dare da rana, safe da yamma, babu hutu, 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 hutu. Addu'a zalla, babu laya, babu guru, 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 guru. Jama'a, arziki ne mai rage mun.
Me rage mun?
In na wuce sai ka ji suna ta ce mun.
Suna ta ce mun.
Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta. It's a holiday. Ka huta, ka huta.
Ok, to yanzu dai muna tare da ku dai inda muke tare da BOC da BOC ba ka san da DJ ma sai fara B O B O B O C C C ko haka wani dan kin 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 Sai kuma a dan tsaya daga nan gurin mutum.
Ba gariya.
BOC, ka san jama'a sun jima san domin su ga ka a cikin wannan shirin namu na H kuma su dan ji dan takaitaccen tarihin ka, don waɗansu ba su san kai dan waɗansu ci dan Jos ne kai, waɗansu ci dan Bauchi ne kai, wurare da dama da mutane sukan kai ka.
Ba
Ba san ne ko dan sun ga wannan dan dadan ne akan su suke cewa ko daga Jamaica ne ma mutumin ya ballo ya zama. To da BOC, yanzu zan so ka kalli masu kallo ka gaya musu wani ne BOC.
A jama'a masu kallon mu, barka dai da warhaka. Ni ne mai suna BOC, kuma asalin sunana Luka Bulus Madaki. Na fito ne kuma daga garin Bauchi, Bogoro Local Government. An haife ni ne a cikin garin Bauchi, a wurin kuma na yi karatu, na girma a wurin kuma na koyi waƙa.
Gaskiya ne. So BOC, mutane yau da sun cewa BOC dan Bauchi ne, an haife shi cikin garin Bauchi. To BOC, maganar karatu fa, daga ina aka tsaya karatu?
Na yi national diploma a Abubakar Tatari Ali Polytechnic, Bauchi, inda na karanta estate management, and I'm hoping to further by next year.
Sunan gaba kenan abin da sa karanci wannan abin, maybe in an daina music za a dan koma ana dan controlling irin houses ɗin nan da sauransu.
Ba ƙarya, ko ana cikin music din ma za a ci gaba ana haɗawa.
Za a ci gaba da ana haɗa kenan.
To yau yar wuya ta fa dole ne ta ga wanzami, 'cause it's high time the world get to listen to me clearly. Been broke for long just because I do this thing sincerely, but it's nearly time we gon' deal with the money severely. If real rap is broke, then money is lying. This is Beehive, without us, honey is dying.
BOC, a kusan kasan mutane suna ta dan kallon ka irin kamar kai wannan suka ce wanda ya zo daga Jamaica muna ganin kan shaka. To shin wannan shi dadan yin shi ake yi ko yayi ne an haife ka da shi ne?
Eh, to ni ba haife ni da shi ba gaskiya. Eh, na yi ne.
Okay.
Eh.
To ya ake yin sa?
Ni dai kawai dai na dan ina da curly hair ne irin ya irin dan Ka gane ai.
Eh, wanda suke dan nan nade wannan.
So Na dan using towel ne, sai na dan murɗa na ɗan sati ɗaya haka, kamar da yadda gayu suke yi.
Eh, kana ɗan
Yawa, eh, sai na ɗan bari. So yanzu dai ya kai shekaru 3 da na fara. So tun 2014, yanzu wannan shekaru 3 kenan dai haka.
Shine gashin gidan haka?
Eh.
Yanzu wannan gabaki duk gashin ka ne?
Gashi na ne.
Ah, to ina ce ko ƙarshe an dan ƙara da ɗan irin na roban nan da sauransu.
Na kasuwa bai da kyau, amma yana da tsada.
Shi dama wannan ba a saka mishi irin wannan.
A ba sa.
Sai dai tun daga farko kana yin shi, kana yin shi, kana saka wannan abun har ya zo yana tsayi kuma shi kenan sai ya dawo haka kenan.
Haka ne. Haka ne, mai gida.
Ke BOC, to yanzu BOC a gidanku kuku nawa ne?
A da dai mu biyar ne, ni kuma ni ne ɗa na fari.
A gidanku?
Eh, kuma ina da kanne mata su huɗu, amma yanzu haka dai mu uku ne muka rage.
Ok, guda
Eh, na rasa kanne na guda biyu, da wadda take bina da kuma fourth born namu.
Ok.
Eh.
Yanzu kuku uku ne kuma kai ne babba.
Yanzu mu uku ne muka rage, kuma ni ne babba.
Eh, kuma dama kai ne hustler ɗin dama da yake so mata ne, ko ba haka bane? Dama shi namiji kullun cikin hustle, shi sa aka ce namiji shawuya ne shi.
Ba ƙarya.
Shi zai je ya yi nan ya bi nan.
Ba ƙarya.
To BOC, a wannan waƙoƙin naka na hip hop, don saboda gaskiya ka san a cikin waɗanda suke waƙoƙi na hip hop cikin arewacin Najeriya, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa babba don kayi nisa.
Na gode sosai.
Mutane suna jin ka a ko'ina da ko'ina da sauransu, kuma waƙoƙinka suna shiga cikin top 10 wanda ka gane ko'ina a duniya an riga an sani. To shin ya aka kama fara waƙa kai?
Na fara waƙa dai a shekara ta 2003, kuma gaskiya ni dama ni ba wai ma wani mai son waƙa ba ne, ina dai son ji, amma bana da wani ra'ayin yi. To amma akwai wani abokina da ake kiran shi Slash D. Ya shine ya ɗan cusa min ra'ayi, ya ce mun zo mana mu dan fara wannan abun. Daga farko dai na ce mishi ni gaskiya ba zan yi ba. Yawa, daga baya kuma na je na ɗan yi tunani, na ga dai yana ɗan kawo mun beats, yana ɗan kawo mun irin ra'ayin abin da ya kusa da ni. Sai na ce to ni ma barin ɗan gwada yin harkan mana.
Gaskiya ne.
Sai da na ɗan fara kuma sai na ga amma fa ba wai yawa bane in aka ci gaba da yi.
Eh, ya Daga nan Daga nan ka su to haka ce aka fara ta farko.
Kawai muka ci gaba daga wancan lokacin.
Kwarai kuwa ni gwani ne. Yau gani da irin bayanan da za ku so ku ji a cikin gaggawa, domin na washi bata lokaci. I'm doing it with ease 'cause this is who I was born to be. Kwarai kuwa na san akwai waɗanda za su so su ki. Haters don't bother me don ban zuwa Kotono. You got troubles on your mind, duwa window doka so ka know. Hate it or love it, the truth is bitter. Gauta, see my words kill like ether. Mahauta, I'll kill them with the whole squad, kashe su duka.
A sunan wakan The Flow.
Okay, The Flow.
Eh, The Flow sunan wakan kenan, kuma ba ni kaɗai na yi ba, domin mun fara as group ne, muna da ƙungiya ne.
Eh, na ƙungiya.
Mu uku, ni da Slash D da kuma Chess. Ya Slash D da Chess su brothers ne. So mun fara tare ne har mun recording wakan a 2005, wato wakan da muka fara recording kenan. Amma kafin na wakan da muka fara recording ɗin, akwai ɗan wakokin da muka rubuta kuma muna irin live performance.
Eh, haka da sauransu.
Yawa, ya, amma dai wakan da muka fara recording a studio shine wannan The Flow ɗin.
Gaskiya ne. Shi to sai kuma daga baya sai ka dawo kai kaɗai kenan.
Eh, sai na dawo ni kaɗai.
Da ka fara gane cewa abin yana kawo wuta.
Eh, ba wai mun rabu bane a matsayin ƙungiya, amma abu ne na ra'ayi da kuma sha'awa. Yawa, nan da muka zo muna girma, kowa kuma sai zaɓi abin da yake so ya zama. Saboda haka sai shi Slash D, shi dai baya music yanzu, amma shi ɗan siyasa ne. Yawa, eh, ya fara dai bai jima dai da fara ba.
Shi ya gane cewa akwai wani rubucin da zai iya samun wani a can wurin.
Yawa, amma shi Chess ma, shi ma yana wakan har yanzu, amma bai jima dai da ya dawo yi ba, domin da ya ɗan dakata kaɗan.
Da ya ɗan dakata sannan. To da ka fara wannan waƙoƙin naka, wace waƙa ce ta sa aka san ka number one?
Eh to, gaskiya ni akwai waƙoƙin da na yi da dama, amma yanzu haka ba zan iya ce ga wakan da ta sa aka sani sosai ba. Eh, amma akwai waƙoƙi da yawa wanda na san dai sun dan sa an dan Yawa, akwai wakan da na yi can a baya, sunan wakan Ɗan Gaye.
An san ka.
Yawa, eh, na yi wakan nan ni kaɗai ne, kuma Kenny Wonder ne producing a 2012. Sai kuma akwai wani wakan da na yi da AY Fashion, Mai Jama'a. Sai na zo na yi waƙa da Morel Harara, na yi da DJ AB Kai, akwai No English da BHP, ga akwai waƙoƙi dai da dama, akwai Good Morning, akwai Born Sinner Da sauransu dai.
da sauransu. Mutane suka fara sanin ka sosai da sosai ba.
Haka ne.
To ka wuce Lagos ko a'a kawai nan aka tsaya?
Eh, a na shiga Lagos don kafin ma in fara waƙoƙin Hausa sosai.
Sanda na shiga Lagos amma kafin nan na dawo.
Lokacin kana na Turanci kenan?
Eh, wakokin Turanci nake lokacin da nake Lagos.
Ok, da kaje Lagos.
Yeah, da na je Lagos.
To shikenan. A masu kallo, muna tare ku da cikin wannan shirin namu kenan da na hip hop, inda muke tare da BOC da a cikin wannan shirin namu, kuma a cikin garin Jos. Kuma dama muna gaya muku cewa ku dinga haƙuri fa, kwanci a kawo muku wane, a kawo muku wanto. Yau fa dai gashi dai BOC ne a ciki, kuma za mu dan tafi dan hutu ne da rabin lokaci. In mun jefa mun da za mu dora ne daga inda muka tsaya. An ce da ku kai kawace ku ci aji aji alaji.
The real game is back. Go tell them the real game is back. The real game is back. Go tell them the real game is back. The real game is back. Go tell them the real game is back. If you not grant me chance, I'll make you ask who the heck just they blast us yarns. I thought he's just coming up, so he has the spawns. He doesn't allow anybody to chance his guys. Now I see the truth. Oh, so that means justice, guys. Rookie of the Year award, no, he passed this prize. Sometimes if you wanna excel, you got disguise. In kana so a san ka, zaka fara ne daga anguwa. Spit the kind of flows da zai iya samun gansuwa. Da muddin kai ko ka fara samun karbuwa, ka san da cewa tabbas zaka faranta ran uwa. Sha da wanka su ne kyan ruwa. So I don't know about you, but as for me, I'm trying to earn a living out of this game that all I have learned is given. I gotta get my son some proper education, up out from the house of up to every duration. I gotta go and get that food to the house through this thing I'm doing, which is new to the South. Sabuwar magana kuma a Hausar Bauchi, ba mu hakura ba da ɗan saurar haushi na rashin sanuwa tun daga da hakin ganuwa mun ɗaga sa. Sir Hausa Hausa is you ba ya jida ula kafiya kuna gani sai na wani nuna na iya yin hakan da kyama susa a taliya. Ya zanga aji in rusa a jami'a, yanzu kan na zama kusa wa ka'ida. Lawbreaker, J-Town gida ne, Soul Maker, Wake crown me Congress, so my you must be by me for saying the me and my are not the army to flush out whatever's charmy, though it's me.
Da Allah ja ga fara daga nan tsami.
To yau yar wuya ta fa dole ne ta ga wanzami, 'cause it's high time the world get to listen to me clearly. Been broke for long just because I do this thing sincerely, but it's nearly time we gon' deal with the money severely. If real rap is broke, then money is lying. This is Beehive, without us, honey is dying.
The real game is back.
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 I just dey laugh at this funny instance. Why you want race with the who's out running distance? Talk, talk, no dey worry this man. If I hurt you, my brother, sorry, please thanks. No dey worry this man. If I hurt you, my brother, sorry, please thanks.
On the mix.
Tomorrow's production available on today's
Shi ne dalilin da ya sa in ke da zafi, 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 zafi. Ni suke biɗa su waya kawo wuta na fi, na fi, na fi, na fi, na fi. Wannan shi ne dalilin da ya sa in ke da zafi, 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 zafi.
Ok, so a barka mu dan dawo daga dan hutun rabin lokaci da cikin wannan shirin namu kenan dai na Hip Hop, inda muke tare da BOC. BOC, da ka ci da ni da ka je Lagos kana ba kuɗin ka, dama can tun asali ba na Hausa kenan kake ba?
Eh, a tun asali ba dai ba ne wakokin Hausan ne gaba ɗaya ba, amma da dai ana ɗan yin baiti ɗaya ko biyu haka kan wakoki, amma da na je Lagos na dawo shine na shiga harkan yin wakokin Hausan wurjanjan.
To me ya jawo hankalinka?
Eh, dalilin da ya sa na fara yin wakokin Hausa, lokacin da na je Lagos, wato a shekara ta 2010 watan 12 zuwa shekara ta 2011 watan 5, a kashin gaskiya wakokin da ne a Lagos, in fact waƙa ɗaya kawai na yi. Na waƙa ɗaya, na yi radio interview ɗaya, sai menene kuma shikenan. Show ɗin ma ba wani show ɗin da na yi. So Saboda haka shine na dawo gida.
Ba ka zuwa. To Sai ka dawo?
Eh, na dawo gida, na ce to tun da haka ne, abin da dai dama ya sa ban samu na yi wakokin da dama a Lagos in ba domin rashin kuɗi ne, maganan kuɗi ne. Amma kuma na san idan ina gida ina iya yin wakan ko da ma a ce da ƙaramin kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Yawa, saboda haka sai na ce idan zan yi ta zama a Lagos ba na komi, gara kawai na dawo gida na fara daga wurin.
To can record label ɗin sun kasa kula da kai ne?
Eh, a gaskiya su record label ɗin ma a lokacin Wanda suka kai ni gaskiya su ma farawan su kenan. Eh, lokacin ba wai akwai kuɗaɗe ne a hannu ba, eh, amma dai suna da niyyar yi ne.
Ba su da cash a hannunsu.
Yawa, so da na ga cewa abin zai zama kaman a ƙarshen ta ba za mu achieve abin da muke so ba, shi na koma gida sai na dan fara yi da Hausa.
Da Hausa.
Yadda makwabta za su dan sani, yan anguwa su sani, sai duniya ma gaba ɗaya su ansa.
Daga nan kuma shi kenan sai duniya ta sani.
Yawa.
Gaba ki da so lokacin kun yi signing din wajen shekara nawa kuka yi?
A lokacin mun signing shekaru 2 ne. Eh, mun signing shekaru 2 ne, sai contract ɗin ya zo expire. Da contract ɗin ya zo expire, sai muka sake renewing na shekaru 2 kuma, zuwa shekara ta 2013. So bayan wannan lokacin ne kuma shine na ci gaba da yin abubuwa na independent.
To gaskiya. BOC, ka san a cikin irin waƙoƙin ka zan tambaya kai waɗansu irin waƙoƙi ne duka ƙarfi a kansu? Ka san waɗansu kan taɓa soyayya, waɗansu kan taɓa, domin mun san da cewa su 'yan hip hop mostly za ga cewa waƙoƙin su saƙo ne a ciki da mutane za su koyi wani abu, wani abu ya dame su za su shigo cikin waƙa su faɗa, in suna jin daɗi za su fito cikin waƙa su faɗa, in kuri ne masu su yi su za su yi. Kai ina ka fi ƙarfi a cikin wannan waƙoƙi?
Eh, gaskiya batun saƙonni da muke isarwa ko kuma da mawaka na hip hop suke isarwa a wakokinsu, ni ba irin saƙon da bana isarwa. Kai dai kawai inda saƙonni na sun fi ƙarfi ne a magana ma matasa, iyaye da kuma yara su tashi su nemi na kansu. Yawa, inda saƙonni na suka fi ƙarfi kenan.
Nan suka fi
Amma bayan haka ina iya taɓa na soyayya ma.
Eh, soyayya magana an taɓa kenan.
Irin ka gane.
Watan kada su kansu 'yan cikala sun su ce wannan shi ba ma ya ba mu wani gudunmawa.
Ba ƙarya, ba ƙarya.
Eh, da sauransu.
Eh, har da na casu ma ana taɓa.
Eh, shi ma ana yi da.
Eh.
Awoyi 24 cikin kowace rana nazari nake tukuru domin in tsorata fama. Crazy in love with hip hop, I'm a microphone mahaukaci. All is well, baiwa ne kawai daga mahallaci. BOC, baki raɗau kamar miyan anguwa. That's the life I choose, ai bani da niyan canzuwa. Dan idan na tuba dan wuya babu lada.
To ina son daɗa sanin ko shi wannan, ita wannan BOC ɗin, menene ma'anarta?
BOC tana da ma'anoni da dama, amma wanda dai kawai ya fi ƙarfi a yanzu haka shine Barde Ogan Casu.
Ok, Barde.
Yeah, a Hausance.
Ogan, watan B shine Barde, O kuma Ogan Casu ko ok, S din shine kuma C shine kuma Ogan Casu kenan ba.
Oga. Yeah, O, Oga, C. Casu, eh, ba ƙarya.
To amma kuma da na ji akwai kuma wani ma'ana da ke ciki cikin wannan BOC.
Eh, akwai ma'anoni da dama ma. Eh, akwai Black Ordained Champ, akwai Beyond Ordinary Critics. In fact, akwai Based on Control.
Duk dai. Eh, based on control, wata BOC. Eh, duk ga dama za ka iya fasara wannan abun a cikin wannan abun da kenan.
Kawai dai, ba wani abu, ba wani abu.
So to yanzu a cikin akwai abin da nake so dan in duba maka, san ina duba kowane mawaki, ina ganin sa, kowane rapper ina ganin shi a arewacin Najeriya da sauran su waje. Kai a cikin rap ɗinka, abin da yasa nake so, akwai abin da ke burge ni, irin magana cikin magana. Eh, ka san kana karin magana a cikin rap, ba kowa ne kan iya yin wannan baka ji punchline ɗin mai ƙarfi ɗin nan. To yawanci waƙoƙinka suna zuwa daga cikin su, za ga waɗansu ma Hausawa ne fa, amma ba amfani suke da irin waɗansu suna rap ɗin da sauransu. To shine shi, to ni gun da yake burge ni kenan, kuma nake so in tambaye ka me yasa kake yin wannan abin?
Eh, to irin waɗannan maganganun gaskiya wani lokaci ba ma ina shiryawa ne in yi su ba, suna zuwa ne kawai idan ina rubuta.
Kawai zuwa suke.
Eh, akwai wani maganan da Jay-Z ya yi, ya ce he may not know a particular language that very well, but he understands the power of words. So gaskiya wancan maganan ya taimaka min sosai. Yeah, so wani lokaci zai iya yiwuwa ba wai na san yaren sosai bane, amma na san amfanin har haɗa kalamomin domin su ba da ma'ana.
Wanda zaka faɗi kaza, zaka faɗi wancan, wanda mutane za su zo na su tunani a cikin waɗannan waƙoƙin naka. Faɗan gaya min wani wuri da ka yi irin wannan magana, sai ka tana masu kallo su ma.
Gari kullun da kullun, haba me rogo ya muku.
Gari kullun da kullun.
Haba me rogo ya muku.
Wata ana ta damun shi kenan.
Eh, ba wani abu.
Ana ta damun shi kenan.
Eh, gaskiya a dan bar gari dan
A je can a markaɗa shi, a mai da shi can, a mai da shi nan wanda, amma me ya musu ne?
Gaskiya me ya musu ka?
Eh, to me wannan maganar?
Eh, wannan magana tana nufin to ka san gari ai ita gaskiya yana da taimakawa ba ƙarya, amma wani lokaci mutane suna ba da excuse ɗin cewa domin rashi ne yake sa suke ci ko shan gari. Amma ni abin da nake so in ce shine idan ka tashi ka nema, bayan da a ya zama cewa gari ne kawai kake da shi wanda zaka iya ci ko sha.
Gaskiya ne.
Yau abin da kawai nake nufi kenan.
So mutum ya kamata kenan ya tashi Ya nema, in ya tashi ya nema.
I go higher every day, shi yasa nake da dada. It's natural, roƙon Ubangiji ake a gada. Na kasuwa bai da kyau amma yana da tsada. I'm a real stunner, amma sama da wada. Ba a sani dole, idan na ce zan yi, zan yi. Ko a birnin Moscow zan iya wanka da ruwan sanyi. Fans everywhere, har nema nake in sha ɗumi. I love you all my people, don in babu ku ai babu ni. From a weak man you transform me to a jarumi. Maganan maza muke, me na kiran Omawumi.
Shi kenan. To a cikin kuma in zaka duba za ga artist din Nigeria, kai na ga style ɗinka kamar daban yake da kowane artist. Shin me amfani irin mutum ya zauna ya nutsu ya ƙirƙiri wani abu na daban?
Eh to, ka san kamar lokacin da nake na fara tunanin cewa eh, yanzu na shirya yi wannan hidiman sosai. Eh, na yi tunani ne, na duba na gani, eh, ina rap ɗin Hausa ne, ba haka ba, amma bai kamata ya zama excuse ne wanda zan na irin maganganu wanda kamar na calikanci ne ko kuma abun ban dariya ba.
Kuma a dinga jin rap kamar
Yawa, Turanci Hausa ne, Hausa Turanci ne. Yawa, ni kawai ina yin rap ina yanda na saba a Turanci ne, haka na zo nake yin ta da Hausa.
Haka ne, eh, shi.
Yawa, eh, abin da na ba da gaskiya shine kowane irin yare kake amfani da shi, bai kamata a ce ka kasa isar da saƙon da kyau ba. Eh, abin da na believe
Akwai wani da nake so mu dan dawowa. Ka san kai style ɗinka wannan daban, in ka duba zaga Morel style ɗin shi daban.
Haka ne.
In ka duba zaga Nomis Gina rap ɗin shi daban.
Haka ne, haka ne.
In ka zaga CAB, kowa na nashi daban. Ka san shine wanda abin da za a kalla a ce a wannan wane ne, ko bacci ake da an ji rap ɗin za a ce a wannan BOC ne ke magana. Shine abin da nake son ka daɗe mun bayani akan sa, me yasa ka zaɓi wannan style ɗin naka?
Gaskiya ni abin da yasa na zaɓi style ɗin nan, kamar ni yawancin wakokina yanda nake in samu inspiration bisa ga abubuwan nan nake ganin suke faruwa ne.
Eh, a duniya.
Eh, abubuwan da nake iya gani ko kuma abubuwan da nake ji. Wani lokaci zan dan iya zuwa ma wurin abokina muna dan hira.
Gaskiya ne.
Zai iya yiwuwa muna dan magana, zan dan tsinci wani abu a ciki zan dan aje.
Daga ciki Sannan sai ka samu abin nan.
Yawa. Yawa, saboda haka ni ba wai zan iya ce kawai particularly ina zama ne kawai in kirkiro ba. Mostly abubuwan da suke faruwa ne su ne suke inspiring ina in yi irin waɗannan maganganu.
To shi kenan. Okay. A yanzu za mu dan tafi dan hutun rabin lokaci ne fa, idan mun je kuma mun dawo kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun je mun dawo fa akwai abubuwa da dama da za mu tattauna da kuna kallon BOC da dai a cikin wani shirin namu da na H Hip Hop. Kai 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 kai.
Wannan shine dalilin da ya sa in ke da zafi, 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 zafi. Ni suke biɗa su waya kawo wuta, na fi, na fi, na fi, na fi, na fi. Wannan shine dalilin da ya sa in ke da zafi, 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 zafi. Ni suke biɗa su waya kawo wuta, na fi, na fi, na fi, zafi. Awoyi 24 cikin kowace rana nazari nake tukuru domin in tsorata fama. Crazy in love with hip hop, I'm a microphone mahaukaci. All is well, baiwa ne kawai daga mahallaci. BOC baki raɗau kamar miyan anguwa. That's the life I choose, ai bani da niyan canzuwa. Dan idan na tuba dan wuya babu lada. Allah da iko can a baya sun ba mu rata. Yanzu kure tseren su nake kira popoti. I'm too fast for blue, so I watch them pop roachy. Ku je ku ce wa Nas da Jay-Z ba su yi ɗamara. 'Cause the boy is ever blazing like wutan jahannama. Na kan samu hasada kuka da cizon hakora. I'm sick and tired of trying. Ni ma da ciwo na koya, kaɗan da na hakura amma yanzu na warke. Simple amma ya sa ogansu ya carke. Wannan shine dalilin da ya sa in ke da zafi, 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 zafi. Ni suke biɗa su waya kawo wuta, na fi, na fi, na fi, na fi, na fi. Wannan shine dalilin da ya sa in ke da zafi, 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 zafi. Ni suke biɗa su waya kawo wuta, na fi, na fi, na fi, na fi. Yeah, I go higher every day, shi yasa nake da dada. It's natural, roƙon Ubangiji ake a gada. Na kasuwa bai da kyau amma yana da tsada. I'm a real stunner, amma sama da wada. Ba a sani dole, idan na ce zan yi, zan yi. Ko a birnin Moscow zan iya wanka da ruwan sanyi. Fans everywhere, har nema nake in sha ɗumi. I love you all my people, don in babu ku ai babu ni. From a weak man you transform me to a jarumi. Maganan maza muke, me na kiran Omawumi.
With me, 'cause it's beautiful. Ai ni ma na san tana da kyau, amma kamun ka ga gobe ai sai ka gama da yau. Good luck, na zamo shugaba daga wakili, shi yasa bana magana idan babu dalili. Jimana share maganan addini, idan ka iya ka iya ne Rashidi Yakini. Wannan shine dalilin da yasa in ke da zafi, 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 zafi. Ni suke bida to aya kawo wuta na fi, na fi, na fi, na fi, na fi. Wannan shine dalilin da yasa in ke da zafi, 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 zafi. Ni suke bida to aya kawo wuta na fi, na fi, na fi, na fi. Kira akan kira kullum nan ba na is busy. Young money millionaire sun fara kira na Weezy. Ban in sa a aljihu, ku je ku ce wa Madugu. Ka huta abinka, ayyuka ba hujja, ka shuka ka girba, ka surfa ka girka, samu har na nuna ba tuba dan wuya ba su ma da luga dan duka ya buya dan duba tukunna a huja na kuna like wuta na bunka. Abuja, Kaduna kaf muna da suna gun hulɗa da juna kaf suna batuna lalura ya ruga yanzu za a huta. A taro gayu a ce su sako bafu designu toshe da no respect da sabon tayu. I'm from the tropic, naturally hot mutumina zufa arziki ne.
Ok, so barka mu dan daga dan hutu rabin lokaci. BOC, BOC, to yanzu BOC, zan so in tambaye ka wani abu.
Eh, mai gida.
Ka san ka jima kana cikin music, kana waƙoƙin ka sun yi nisa, amma fa mutane ba su san ka a fuska ba, ba su san ka ma to a TV ba. Wani video ka fara yi ne? Me yasa na ka dan jima lokacin ba ka yi video ba?
Eh to, kamar yadda na gaya ma dai ɗazu, abin da ya sa da ban fara yin bidiyo ba domin gaskiya challenge ne kuma na rashin kuɗi. Bayan haka kuma kasan wani lokaci ba ma dai kuɗin ba ne kaɗai, amma effort naka sometimes yana iya attracting, ko kuma energy da kake sa abun yana iya attracting irin mutanen da you come across kamar great minds. So ina ganin can baya dai lokacin gaskiya ban sadu da irin mutanen nan ba ne. Yawa, amma yanzu gaskiya alhamdulillah.
Eh, wani video aka fara yi?
Bidiyon da na fara yi, na ga bidiyon ma ba su ke ba. Eh, sunan bidiyon One of a Kind, na yi a Lagos ne 2013. Eh, mun yi dai bayan mun gama wancan record label ɗin da na ce ma da su sign na Toss a Coin. Yawa, su ne suka sponsoring komai. So bayan da contract ɗina ya expire, na ba su da bidiyo ne.
Ok, so yanzu dai ba su saki bidiyon ba?
Eh, ba su saki.
Kuma dai na hana su, kuma da yake nasu ne, ka kai baka da iko da shi.
Haka ne.
Tunda su suka ɗauki nauyin komai da komai. To banda wannan bidiyo na biyu da aka fara saka, dan kasan na fara saka wani bidiyo.
Haka ne. Akwai Madarar Leɓe.
Eh, Madarar Lebe.
Eh, akwai Harara ma. Mun yi Harara ni da Morel. Bobby High ne ya shooting a nan garin Jos 2016, watan 1 zuwa watan 2 haka. Eh, akwai kuma Sabada, akwai Zafi, akwai Good Morning, sai kuma akwai Maestro.
Ito gaskiya to, amma ka san ita Good Morning, na yi mamakin Good Morning. Duk wannan videos da muka dinga saka su da sauransu, ana ta tallan su, mutane su gani, amma baka ga sun tafi sosai ba sai da aka yi wannan Good Morning.
Good morning.
Jama'a tashi lafiya, tashi muje don fara hakan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a.
Good morning.
Jama'a tashi lafiya, tashi muje don fara hakan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a.
Naga ta hau cikin top 10, na ga jama'a suna ta requesting "Good morning, good morning, good morning." Sun ce to biyo sai ina gaba wannan good morning da yau mutanen barka da safiyan nan fa ina ga to garin ya fara waye mishi kenan sosai, dan na ga jama'a sun zo sun fara isan abun sosai da sosai. Good Morning, me yasa saƙon da yake cikin ta?
Good Morning ma saƙon da take ciki kawai shine jama'a kawai su tashi su je su nema. Yawa, eh, kar ya zama kawai mutum ya tashi ne da safe kawai sai ya fara zaman kashe wando daga safe kuma har rana ma ya fada. At least ya kamata a ce kafin na yamma ya
Eh, shi ne aka faɗan cewa kama fara Eh, da safe ake yin ta.
da safiya. Don in har rana
Dan faɗin rap din cikin wannan lines din nake so
I had a dream last night, jama'a na yi mafarki, from rags to riches, ɗan talaka ya zama sarki.
Daga almajiri ya zamo attajiri, to ai ga zahiri na gano a majiki. Down to his knees, he seek for his mama's blessings. The mama said your whole life is gonna be a lesson idan ka guje wa duk azalaman harka. Sai ya baro karkara da bututu Da jarka ya shigo birni a matsayin ɗan garuwa, jim kaɗan sai
Dama cikin bidiyo shi sa na ga kenan wani ya zo yana sai da fetur yana meye, amma zuwa wani ɗan lokaci fa ka gane kan shi ya waye, ya samu waɗansu abubuwa, ya zama ɗan siyasa, shi kansa ya samu kuɗi.
Sai zama yana Gidan mai ma nasu ne ga
Eh, har wani a gidan duka da sauransu. To kaga saƙon da ake so a nuna kenan.
Ba ƙarya. Ba ƙarya.
Amma watan da bai tashi ba fa ya shigo cikin birnin nan fa da wannan sai da fetur din da hozul din da sauransu, da fa ba zai iya zama ba.
A da babu ai.
In ya ce zai zauna a ƙauye a nan ba zai ci gaba da zama kuma babu labari, ka gane, har lokacin ya zo.
A da ba zai zama ba. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Eh, a busa musu busa ka irin time ɗin nan yayi fa game over kenan ko?
Game over.
Eh, shi kenan. To ba da mato BOC, daga wannan videos din kuma yanzu akwai waɗansu ayyuka?
Yeah. Eh, akwai ayyuka dai da suke nan a kasa wanda nake kai, kuma ina aiki ma akan album ɗina yanzu haka. Eh, akwai album ɗin da nake aiki akai, High Noon. In fact, albums biyu nake aiki akai yanzu haka. Akwai High Noon, akwai Ana Tare.
Okay, yes. Okay, Hainu da kuma Ana Tare.
Yeah, eh, akwai kuma Ana Tare.
Mun san Ana Tare Hausa ce.
Eh, eh,
Amma Hainun kuma wanda suke kallo kasan nan fa Hausa ake ba.
eh.
Sun su to ma'ana ita wannan Hainun din next one.
Okay, High Noon kamar dai a misali dai kamar rana idan tana ƙarfe 12, 12 rana, ka san dai ba height ɗin da ya fi haka ma rana.
Eh. Eh. Eh.
Yawa sai kuma asalin concept ɗin shine High Noon kamar lokaci ne wanda yake iya determining mene mutum zai zama a rayuwa. Wasu abubuwa ne da suka faru wanda zai iya determining ko zai ci gaba ne ko kuma zai koma baya.
Gaskiya ne.
Yawa, eh, so ni ina ji ne kamar yanzu haka ina irin wannan lokacin ne a rayuwana.
Gaskiya.
Yawa, abin da ya sa na nemin wannan album ɗin High Noon kenan.
Eh. Hainun kenan. Wato su ne album na biyu kenan a gaba wanda nan za su fito.
Ƙwarai kuwa.
Ɗaya zai fito kwanan nan, bacin shi ya shigo cikin kasuwa sai wancan kuma ya tafi.
Yeah, haka ne.
Jimana, ai mu ne aka fi sani da guranci a harkan furta lafazin Hausa har ma da Turanci. Ai wai mani kuka zo ku yi wa adawa, ashe to mani kuka shirya ku ci wa harawa. Kuma ku ji ni nan barin gaya muku, dole ku faɗi ko da kuna da mai saya muku. See, I'm cocky like a military group, sojoji, so follow my necessary rules, dokoki. Aikin banza, kabewa a mudu, hawa microphone nake kamar na ga alewa a tudu.
To kamar yanzu waƙoƙinka da kake saka irin da sauran saka, ta ina duk kake samun kuɗi a cikinsu?
Eh to, gaskiya yanda nake in samu kuɗi a waƙoƙin da nake sakewa ta irin shows ne da ake inviting ɗina.
Eh.
Eh, yawanci.
Amma baka fara sai da su akan iTunes ba?
Eh, a gaskiya ban fara sai da su akan iTunes ba because in the past dama yawancin waƙoƙin muna yin cover ne na muna using downloaded beats ne.
Na gane. Ya beat, eh, da sauran.
Eh, amma yanzu muna most waƙoƙin mu muke producing kiɗoɗin da kanmu. As in producers ɗin da suke mun ayyuka, eh, su suke producing mun beats ɗin, ni kuma sai in recording.
Gaskiya. Eh.
So yanzu zan fara sai da waƙoƙin. In fact, album ɗin da nake recording ɗin nan, both albums ɗin sayarwa zan yi. Eh, zan sayar a CD kuma zan sayar online.
To kamar maganar marketers kuma fa yanzu fa.
Eh,
A ina marketers ɗin arewacin Najeriya kake ganin za su zo su karɓi CD naka? Su waye kake ganin za su zo su fara printing?
eh, eh, a kashin gaskiya,
Ko kai ne za ka yi printing sai ka yi rarraba shi distributing?
eh, a kashin gaskiya ni dama ban taɓa samun marketer ba.
Okay.
Yauwa, eh, first time in kenan da nake so in na gama album ɗin nan sai in je in approach marketer. But apart from that, ni karan kaina zan yi street sales.
Okay.
Zan bi irin kasuwannin kauyuka ɗin nan, eh, da kuma ko hawkers ma zan ɗan ba su.
Eh. Eh. Eh.
Ana ɗan sayarwa ana, eh, eh, kuma za a kai, za a kai stores, za a kai CD stores.
Su ma wannan a ɗan zazzagaya. Kuma sannan na san za ka yi towa. Eh, sannan san za ka je irin towa nan ma kana sai da CDs ɗinka hannun su ƙare da sauransu.
Yeah, zan yi tour gari gari haka ne.
Kuma wannan shawara ce, amma mu muna ganin cewa kamar inda shirin zafafan waƙoƙi a to guda 10 yake da hip hop ya gama tallan artist ɗin, ya gama nuna wa duniya artist ɗin su waye su kuma ga abin da za su iya yi kuma an san su. To abin da ya rage kawai marketers a ce su fito ne su ce in copy ɗin za su siya, shikenan za su siya.
Haka ne.
Ka gane, kuma in suka je suka buga za su iya sayarwa. To amma muna ta ganin kamar tsoro suke ta ji ne ko ba su gane wa abin hip hop ɗin ba ne sosai. Sai dai kawai abin da zan so shine guda ɗaya dai, ni ma wani shawarar da zan baka, an kai matsayin da a yanzu ya kamata cewa kuɗin ka sun hai sun kai kan irin iTunes sannan da YouTube channel wanda kai kanka akwai kuɗi da zaka dinga samu a irin wannan.
Ito. Yeah, yeah.
Saboda a nan arewacin Najeriya ko kuma a duniya ma za mu iya cewa ko artist za ku cewa ko a America za ga cewa suna depending da waɗannan abubuwan suke yarda da shi.
Ƙwarai kuwa.
Because da yanzu da an yi downloading waƙa ɗaya, ka gane, an download kawai za su dinga jin alert ne kawai yana sauka, ka gane, in aka yi downloading irin 1000 za ka je wajen 1000 Dollar kenan fa.
Ba
Aka ce an sai da waƙa ta kai wajen 1 million kaza, to $1 million kenan.
Ba ƙarya.
Ke kaga to amma a ce yanzu artist din suna zuwa wannan lokacin, su ma suna yi, suna uploading, ka gane, an yi registration, an yi wane ne, kana zaune a gida fa zaka dinga karɓan waɗansu abubuwa cikin su ko?
Haka ne.
To yanzu kamar waƙoƙin da kai kamar sun kai nawa yanzu?
A gaskiya wakokin da na yi dai yanzu haka ba zan iya kirgawa ba, amma sun fi 100.
Sun fi 100.
Eh, waɗanda na sake kenan, banda waɗanda na rubuta. Waɗanda har da waɗanda na featuring ɗina ne sun kai irin 600 haka.
Gaskiya ne, wanda aka yi don mutane ko ina ana tafi cewa ka BOC, BOC, BOC.
Ko sama da haka.
To shi kenan, yanzu masu kallo za mu ɗan tafi ɗan a hutun rabin lokaci, kuma an mun jefa mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A nan fa kuna kallon BOC ne fa, BOC ɗan Bauchi kenan fa, kuma amma a cikin garin Jos ko?
Ba ƙarya.
To ku ba sarka.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a.
Good morning.
Jama'a an tashi lafiya, tashi mu je don fara hakan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a. I had a dream last night, jama'a, na yi mafarki. From rags to riches, dan talaka ya zama sarki. Daga almajiri ya zamo attajiri. To ai ga zahiri na gano a majiki. Down to his knees, he seek for his mama's blessings. The mama said your whole life is gonna be a lesson. Idan ka guje wa duk azalaman harka, sai ya baro karkara da bututu da jarka. Ya shigo birni a matsayin ɗan garuwa. Jim kaɗan sai arzikinsa ta fara taruwa, tanadinsa ta fara fin ƙarfin damuwa. Rantsuwa ya yi ya ciwa burinsa a rayuwa. Nan take Ubangiji ya ɗaukaka shi, ya ci lafiya duk da dai an so a raunana shi. Shi ya karɓe mulkin ƙasashen nesa da kurkusa, da muddin sarakuna suka gan shi sai su durkusa. Da na tashi sai na ganni a gado, duk da dai kowa ya sani da ado. In sana'a na yashe kwata ne, mai ruwanki? Kuka kake domin ta ganka kana leburanci.
Good morning.
Jama'a tashi lafiya, tashi muje don fara hakan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a.
Good morning.
Jama'a an tashi lafiya, tashi muje don fara hakan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a. Yeah. Wai zafin nema baya kawo samu, ci gaba da sanya kuwa ka mutu da shan kamu. Maimakon ka ringa cewa Allah ba su ku samu, taro ka kira su ka ce ɗeba daga namu. Giving up on your dream is not the way out. It's gonna hurt you when you see us get the payout. Erecting buildings on the most expensive layouts. I'm sure of it, I ain't even having a day doubt. Da asuba ka fara shan kunu ba siga, ƙwarai kuwa babu jin daɗi in ba zufa. To sai mu tashi mu nema da wuri. This is for my fellow hustlers with eye on the kuɗi.
Good morning.
Jama'a tashi lafiya, tashi mu je don fara hakan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai. Ni gwani ne. See, I'm a maestro. Ni gwani ne. I'm a maestro. Eh, ni gwani ne. See, I'm a maestro. Kware kuwa ni gwani ne. Jimana, ai mu ne aka fi sani da guranci a harkan furta lafazin Hausa har ma da Turanci. Ai wai mani kuka zo ku ji wa adawa, ashe to mani kuka shirya ku ci wa harawa. Kuma ku ci ni nan barin gaya muku, dole ku faɗi ko da kuna da mai saya.
Ok, so BOC, yanzu tun da ban dan dawo ba, yanzu shine zan so zan akwai abin da sun tambaye ka. Kai dan Bauchi.
Ni dan Bauchi ne.
To shin yan Bauchi suna alfahari da kai?
Eh, gaskiya yan Bauchi suna matuƙar alfahari da ni. Eh, wannan na gaskanta da haka.
Wannan abin.
Eh.
To akwai wani abu da ka taɓa yi wa Bauchi da aka san da su?
Eh to, ni dai ba wai akwai wani abin da na taɓa yi wa Bauchi ne wanda ya sa aka san da su ba, wanda ya fi harka na waƙa da nake.
Gaskiya.
Eh, akwai wakokina da dama dai wanda nake ambatan sunan Bauchi domin a san cewa garin da na fito kenan, kuma ina alfahari da garin.
Eh, idan na taɓa ji ma kai wani magana kan Tafawa Balewa. Me kace Eh, me kace?
Sir Abubakar ba? Waƙa ne wani sunan waƙa ne masu Abubakar.
Ok, Sir Abubakar Tafawa Balewa.
Eh, sunan wakan kenan.
Eh, ya wakan yake?
Ok, Wa talakawa suke bi su cire loma a baki, ji nake kamar kaf gwamnatin in soma a rafi. Amma fa kamun ku kai karar Bukola Saraki, ku san da cewa za ku iya ku koma da saki. Koyarwarsa Abubakar Tafawa Balewa ne tambarinmu. Bauchi har yau muna matuƙar rasa rangwaninmu. Ta dalilinsa ne duniya suka san garinmu, al'adunmu da kyan halinmu. Yanzu na zo ne in mai da gurbi kamun zolayar ta kai ga wurgi, har ta kai ga yadda rai a kurmi.
Watan shi aka sani a duniya, kuma yasa har aka san shi garin naku Bauchin nan da waye da To yanzu ya tafi, kai kuma ka zo zaka cike masa wannan gurbin.
Haka ne, haka ne. Eh, na zo mai da gurbin sa ne. Eh, ba ƙarya.
Eh, gaskiya ne. Saboda to dan ka nuna ko nakun ne fa.
Ba ƙarya. Namun ne, ba ƙarya.
Kuma kai ma daga can ɗin ka to.
Haka ne.
To na san dai ka san akwai ƙalubale a cikin rayuwa, kuma na san kai kanka ba ka yi faɗi tashin nan sosai da sosai.
Kwarai kuwa.
Zan so wani challenges ne kai ka dinga facing sosai a rayuwa?
Eh, gaskiya na facing challenges da dama, amma tun a cikin challenges suna na facing, ina ganin wanda ya fi damuna sosai dama shine harkan kuɗi.
Gaskiya.
Eh, amma kuma bayan haka akwai irin lokacin da za mu je show ma, in an tashi a show ɗin ma mu kwana a benci ko kuma mu dan share wani dan floor dai mu kwanta, a gama ma a gudu a barka ma baka ci abinci ba, wasu abubuwa.
Gaskiya.
Eh, amma dai dama a cikin wahala aka haife mu, saboda haka duk wannan abubuwan baya suna sa mu fasa ba ne.
Eh, gaskiya.
Ya mun gaskanta idan muka ci gaba da yi, akwai lokaci wanda dai duk wannan abubuwan za su zama labari.
Kuma gashi yanzu kun fara ganin lokacin yana zuwa.
Haka ne.
Eh, dan ka san komai lokaci ne.
Haka ne.
Kuma yanzu dan kai kanka zaka fara ji a jikin ka tunda duniya ta fara sanin ka sosai, kuma ko ina da ko ina kuma kana zuwa. To shows fa, da wani gari da wani gari duka ji shows?
Eh, gaskiya yanzu haka dai garurukan da na je shows a arewa ne, kamar duka garurukan da na je show so far, na je shows a jihohi 16 da muke da shi a arewa. Muna da jihohi 19.
Uku ne suka Eh, so guda uku ne suka rage.
Saboda haka na je Ya guda uku ne suka rage: Borno, Kebbi da Kwara.
Da Kwara.
Amma bayan haka duk sauran 16 dai na zaga.
Kuma ake dan samun waɗansu abubuwa da sauransu.
Eh, amma eh, haka ne. Haka ne.
Amma ci gaba ne suke biɗa, sai na gama tukun suke fita. Kulfa ka daina rena wa yallan gyaɗa, domin a kwana a tashi zai riƙa. Gashi gwanayen jiya yau sun zamo tarihi, yanzu kan mu ne muke riƙe da bariki. In muka ce eh, sai su ce eh, amma in shi ya ce taro sai su ɗebe. Lokacinmu ne, lokacinmu ne, abinci kan fa dole ne mu ci don cokalinmu ne. What?
Haka ne.
Gaskiya. To me plan ɗinka yanzu a gaba?
Eh, banda plan ɗin album ɗin da nake in nan, idan na samu na releasing album ɗin, zan ɗan bita dai da tour gari gari. Zan je na ɗan sai da CDs ina da kuma Da kuma sauran merchandise.
Da sauransu. Kaga yanzu kai ka fara miƙiya, ka yi fa irin ka fara nisa. Akwai waɗansu yara kuma da ka ɗauko su maka kawo su cikin naka tsarin ka?
Eh, gaskiya akwai jama'a da dama wanda nake tare da su, musamman ma kawai dai wanda ya iya muna tare. Saboda haka amma yanzu ni ma ina da record label ina da nake running independently, Artkin. Yeah, yeah, shine wannan Artkin, yeah.
Shi ne wannan kenan, Artkin.
Kuma so far ina da na signing Black House, Black Blinks da Chris Flames, kuma na feature nasu a No English mixtape as individual artist, sai kuma Sorry Please Thanks EP na feature nasu a matsayin ƙungiya.
Su guda biyu, su ma 'yan Bauchi ne ko 'yan Jos?
Black House. Eh, suna da zama a Bauchi, amma kamar Chris Flames shi Igbo ne. Yawa, eh, amma haifaffen dan Bauchi ne. Sai kuma shi Black Blinks dan Kaduna ne.
Su ma akwai sakin baiti sosai kenan.
Ah, mai gida.
Eh, akwai sakin baiti. Amma su ma suna hada da Hausan ne ko a su Turanci suke?
Eh, suna ai mu kawai yanda muke dama duk wani yaren da muka iya kawai da mu sa a cikin rap ne.
Kawai shi kenan.
Eh, amma dai su sun fi ba da ƙarfi a harkan Turanci.
Okay. To yanzu shi BOC yana da aure ne shi?
Mai gida, ban da aure dai tukuna.
Amma kuma ana sa ran za a yi kenan.
Eh, akwai plan ɗin haka nan gaba.
Me yasa ku irin su artist da an musu maganan mata su ce a aji shi bari karatu?
To
Saboda irin rudin da yake kansu ne?
Mai gida.
Gani suka kuma so suke tukuna sun tara yan canji tukuna.
Eh, to mai gida, ka san shi aure ai lifetime decision ne. Eh, ba wani abu ne wanda ake rushing ba. Zai yiwu akwai wanda bai kai ni a shekaru ba zai yi, akwai wanda kuma sai ya fi ni a shekaru ma yi, amma bisa ga yanayin shirin mutum ne. So ni a yanzu haka ba wai don wani abu ne yasa ba zan yi auren ba, amma don ban shirya ba ne a yanzu haka. Eh, idan lokaci yayi, yawa.
Yauwa, za ka yi shi. Wani ne role model ɗin ka kai?
Gaskiya suna da yawa.
Suna da yawa.
Eh, suna da yawa gaskiya.
To kaɗan daga ciki.
Eh, role models ina a duniya gaba ɗaya, gaskiya ba zan iya ƙirga su ba, amma duk wanda yake good music, Role model ina ne.
In dai good music.
In dai mutum yana yin good music, shi role model ina ne. Saboda haka duk wani wakan da na come across wanda wakan ya mun, so ina ganin akwai abin da zan iya koyi kuma a wakan mutumin, kawai zan ci gaba da bin shi, ba wani abu.
Gaskiya.
Ga su can da kwaranga suna hawa sama, bayan mun kawo wutar mu ya daɗu da hawa tara. Kar ku sha mamaki a ce Cavani bai da mashin. Ice muke zubowa don zamani sai da Hashim. Hadari ya ɗauro a tsakiyar watan Augusta kam ai sai ruwa, kuma ina rami ne a rapping. Flow so deep, bro, don't sleep, grow or weep, no more he's. I'll never walk alone like a Liverpool fan. Me and my man at the front seat of the lyrical band. Ina da tambaya.
So to yanzu menene next? Ina za mu ci next, kamar waɗanda suke tasowa, wanda suke son su zama su ma, ka gane, ya sun zama a rappers kaman ka, ka gane, irin rapper kaman ka, wani irin shawarwari su zaka ba su?
Shawarin da zan ba ma upcoming artist shine, gaskiya duk wanda ya ce musu cewa abin da sauƙi fa ƙarya ne. Yawa, amma duk da dai ba sauƙi, idan muka jure, in askin ta kai gaban goshi, in an gama dai Yawa, he.
Dama nan ya fi zafin ai sosai.
So mu ci gaba da ayyuka kawai as upcoming artist, kuma kar mu yi waƙa duk dai don kawai muna so 'yan mata suna ce, "Eh, shi ne wancan," ko kuma 'yan unguwa suna nuna cewa "Ai, an san shi," wasu abubuwa haka dai. Amma mu yi wakan domin abin da muke so mu yi kenan. Yawa, mu yi waƙa because muna so mu making impact, domin kuɗi da suna yakan zo ne bayan an iya yin wakan da kyau.
Gaskiya ne, sai ma bacin tukunnan watan sunan naka ya tafi, waƙar ta tafi, daga baya sannan sai kuɗin Waɗansu kuma ganin suke kaman kawai da sun buga kawai, ta shiga cikin gari, sai kuɗi
Kuɗin zai zo daga baya ne. Da haka muke tunani, ai mun yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, muka ga kuɗin fa bai zo ba, muka ce to bari mu yi da kyau kawai, kuɗin zai zo daga baya.
Gaskiya ne. To shikenan, yanzu dai a watan dai anan dai muka zo nan a ƙarshen shirin namu, dan ina son kai musu sallama ne, shine da sauransu, inda saboda na san fans ɗin ka sana su nake so kai wa magana yanzu.
Gaskiya ina matuƙar godiya ga fans ina daga Bauchi, Arewa, Nigeria da kuma duniya ma gaba ɗaya. Yawa, na gode da irin gudunmawa da kuma goyon baya da kuke bani ta addu'a da sauransu. Kar ku hakura kuma kar ku gaji, domin mun kusan hutawa kwanan nan. Ka huta, ka huta, ki huta, ki huta.
Bisa dama Wannan. To a huta, a huta.
Ana tare.
Eh, gaskiya ne ba. To shikenan, to yanzu dai a ita wannan waƙar na Ka Huta Ka Huta ita ce dama latest song ɗin ko? Da aka kuma za a iya zuwa ma yanzu kenan sai sanin mata kenan.
Ba ƙarya.
Eh, in ta fito kenan. Daga nan za ta
Ka huta, just Google Ka Huta kawai. Yeah, Ka Huta akwai on different blogs and sites, za a iya samu daga wurin kuma sai a ci gaba da shan nishaɗi.
To shikenan, to masu kallo dai anan dai muka zo ƙarshen a wannan shirin namu kenan dai, wata na H Hip Hop, ina muke tare da BOC, watan da rapper daga nan arewacin Najeriya kuma dan Bauchi. Sai kuma ce a sati na gaba da zamu sake haɗuwa cikin wani sabon shirin namu kenan dai na H Hip Hop. Kuma kada ya fa kuma ta fa sunana Aminu Abu Umar aka Nomis J, aka da Hausa rapper, aka da Hausa Hip Hop ambassador, aka kai
Kai, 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 kai.
Kai kai.
Mai gida ka huta, ka yi lif kamar ruwa a buta. Mai gida ka huta, ka yi lif kamar ruwa a buta. Dare da rana, safe da yamma, babu hutu, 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 hutu. Addu'a zalla, babu laya, babu guru, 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 guru. Jama'a, arziki ne mai rage mun.
Me rage mun?
In na wuce sai ka ji suna ta ce mun.
Suna ta ce mun.
Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta. It's a holiday. Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta. Ai abin sai da hutu. Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta. It's a happy day. Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta. Ai abin sai da hutu. Ka huta abinka, ayyuka ba hujja, ka shuka ka girba, ka surfa ka girka, samu har na nuna ba tuba dan wuya ba su ma da luga dan duka ya buya dan duba tukuna a huja na kuna like wuta na bunka.
Ga dula ka busa.
Abuja, Kaduna kaf muna da suna gun hulɗa da juna kaf suna batuna lalura ya ruga, yanzu za a huta. A taro gayu a ce su sako bafu designu toshe da no respect da sabon tayu. I'm from the tropic, naturally hot mutumina zufa arziki ne a dunkule ka ci guminka kira hutu zunzurutu mara shirin ritaya. The sense is coming, mun yi wa bikin kidaya. Ni ba dan iska bane, wa ya sa kiki ci taya? I was born a superman in ci baba tir a yanzu in ci kwakwa. Dare da rana, safe da yamma, babu hutu, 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 hutu.
Addu'a zalla, babu laya, babu guru, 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 guru. Jama'a, arziki ne mai rage mu.
Me rage mu?
Inda wuce sai ka ji suna ta ce mu.
Suna ta ce mu.
Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta. It's a holiday. Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta. Ai abun sai da hutu. Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta.
Ai abun sai da work.
Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta.
Yeah, see, this is the flashpoint and that's flat. We understand the whole system in the black box, beyond the box. Sai dai mu dake akan akwatin domin sana'a mu yayi wuya wa neman na kati. With all the signs of improvements, do you think one can easily silence this movement? Yet to start the war with only dialogue, you lose it. Mind my business, when the money pile up, I'll use it. I pick a pen not only to prove I'm sicker than who was iller than the speaker who lost his voice and never to speak again. When you can't talk, you expand thoughts, then you paint words, but they ain't us trying to tame us, that's what fame costs. Kuma dolo bai cin yaki, na yi na sake yi ina ta kai, shi yasa suke ta cewa ka huta, agogo sarki aiki.
Dare da rana, safe da yamma, babu hutu, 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 hutu. Addu'a zalla, babu laya, babu guru, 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 guru. Jama'a, arziki ne bai rage mu.
Me rage mu?
Inda wuce sai ka ji suna ta ce mu.
Suna ta ce mu.
Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta. It's a holiday. Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta. Ai abun sai da hutu.
Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta.
It's a happy day.
Ka huta, ka huta, ka huta, ka huta.
Ai abun sai da hutu.
Godiya ga Allah, yau Juma'a ne. Thank God it's Friday. Godiya ga Allah, yau Juma'a ne. Thank God it's Friday. Godiya ga Allah, yau Juma'a ne. Thank God it's Friday.
On the mix. On the mix.